Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Lahadi 9 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Labaran duniya za ku kalla daga nan Kakaki 24. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Umar Faruk Ibrahim a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar. Mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana naɗin nasa ta cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Asabar. Sanarwar ta ce naɗin na Ibrahim zai fara aiki daga gobe Litinin 10 ga watan nan da muke ciki na Fabrairu. Naɗin dai na zuwa ne watanni bayan sallamar Abdullahi Baffa Bichi, wanda aka yi daga kujerar sakataren gwamnatin, tare da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati da wasu kwamishinoni biyar. Sanarwar ta ce an zaɓo Ibrahim ne bisa gogewa da jajircewar da yake da ita, wanda ake sa ran za su taka muhimmiyar rawa wajen ciyar da manufofin gwamnati gaba, tare kuma da samar da ci gaba a jihar Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a gidansa da ke birnin Lagos a daren jiya Asabar. Sanata Kwankwaso ya bayyana ganawar tasu ne ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa sun gana ne domin tattauna batutuwan da suka shafi Najeriya. Ganawar tasu dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake yin kira ga 'yan adawa da su haɗa kai domin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A baya dai Aregbesola na kan gaba wajen goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu, sai dai a yanzu yana daga cikin waɗanda suke adawa da gwamnatin ta Tinubu. Tsohon kwamishinan zaɓen jihar Adamawa Hudu Ari, wanda aka sauke a baya-bayan nan bisa zargin aikata laifukan zaɓe, ya bayyana damuwarsa kan rashin bashi dama kan zargin da ake yi masa kafin cire shi daga matsayin nasa. Da yake ganawa da manema labarai a Bauchi, Ari ya yi ikirarin cewa ya rubuta wasiƙu da dama ga hukumar zaɓen Najeriya domin bayyana mata ainihin abin da ya sani kan zargin da ake yi masa, amma sai hukumar ta yi watsi da wasiƙun nasa. Ya ƙara da cewa kotun da ta saurari ƙarar zaɓe tsakanin tsohuwar 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa a jam'iyyar APC, Sanata Aishatu Binani, da kuma gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri, ta ƙi amincewa da shaidarsa a zaɓen shekarar 2023, lokacin da ake dakon sakamakon ƙarshe a zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa. Kwamishinan zaɓen Hudu Ari, wanda a doka ba shine ke da alhakin faɗin sakamakon zaɓen ba, ya bayyana 'yar takarar ta APC Aishatu Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen. Wata tankar dakon gas ta kama da wuta tare da yin bindiga a lokacin da ake tsaka da zuba mata makamashin na gas a unguwar Sabon Wuse da ke yankin ƙaramar hukumar Tafa ta jihar Neja. Rahotanni sun ce ibtila'in ya yi sanadiyar ƙonewar babura da kayayyaki da kuma kayan abinci da dama. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na daren jiya Asabar. Haka kuma jaridar ta rawaito cewa ba samu asarar rayuka sakamakon tashin gobarar ba. Nan kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da halaka wasu jigajigan 'yan bindiga guda biyu, Kacalla Gwammade da Kacalla Shehu. Janar Musa ya ba da wannan tabbaci ne a wajen rufe taron kwamandojin haɗin gwiwa da ya gudana a baya-bayan nan. Majiyoyi sun bayyana cewa dakarun da ke hanyar Magami zuwa Ɗan Sadau ne suka kai farmakin tare da haɗin gwiwar 'yan banga na yankin, inda sojojin suka yi artabu da 'yan bindigar kuma suka yi nasarar halaka guda shida daga ciki, tare da ƙwato babura uku da kuma bindigogi da dama. Kacalla Gwammade, wanda aka bayyana a matsayin babban kwamandan 'yan bindigar, na daga cikin wani sansani a ƙauyen Chabi da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Daga ƙetare kuwa, hukumomin mulkin sojin Nijar sun sanar da gudanar da babban taro kan shirin dawo da mulkin dimokuraɗiyya kusan shekara 2 bayan hamɓarar da zaɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Taron na kwanaki 4 da za a yi a cikin Fabrairun da muke ciki zai bayar da shawarwari ga shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tiyani, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato. Hukumar da za ta shirya taron za ta tattara tare da gabatar da rahotonta a watan Maris. Jamhuriyar Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel wanda sojoji suka ƙwace mulki, kuma tuni ƙasar tare da Mali da Burkina Faso suka yanke alaƙa da Faransa da ECOWAS. Hukumar aikin hajji da Umara ta Saudiya ta sanar da buɗe rajistar aikin hajjin bana ga 'yan ƙasar da waɗanda ke zaune a cikinta. Sanarwar da hukumar ta fitar ta bayyana cewa ana yin rajistar ne ta hanyar wata manhaja mai suna Nusuk, inda mutum zai shigar da bayanan lafiya da adireshi har ma da sauran bayanansa. Haka kuma sanarwar ta ce za a bayar da fifiko ga waɗanda ba su taɓa gudanar da aikin hajjin ba. Bisa dokar ƙasar dai, mazauna Saudiya na neman izinin hukumomin ƙasar ta hanyar yin rajista, sannan sai sun cika sharuɗa kafin a ba su damar gudanar da aikin hajjin. To ƙarshen labaran kenan na wannan rana.
Madadin dukan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa, ni da na karanto Abbas Abdulrahman da ke cewa mu huta lafiya.